Malami ko fasiki? A hankali ya miƙa hannunsa ya fara lalubar mazaunan yarinyar. Bai damu da tuƙin da yake yi akan babban titin Kaduna ba, inda yake sharara gudu kamar ana tuƙin zuwa lahira. Bai kuma damu da dattijuwar mahaifiyarsa da ke zaune a bayan motar ba. Burinsa kawai shine ya samu cika hannunsa domin ya sauƙaƙa wa sandarsa da ta miƙe a cikin wando, ta kuma hana shi sukuni. Ai idan zuciya ta ɗaure, hankali baya gani. Tuni ya daɗe yana sha'awar ya haike wa 'yar ƙanin nasa, ba wa 'yan uwa na nesa ba, uwa ɗaya uba ɗaya, sai dai ƙanin talaka ne. Shi kuma Sani Allah ya azurta shi da kuɗi masu gidan rana. To amma talauci ba laifi ba ne, son zuciya ne dai laifi. Duk sanda aka yi hutun makaranta na yara, sai ya nufi garin su Funtuwa. Ba wani dalili na musamman face don ya zaɓo wata yarinya daga cikin danginsa ya riƙa lalata da ita. Wannan karon idonsa ya faɗa ne akan Hafsat, 'yar ƙaninsa ce, mai binsa kenan a haihuwa. Amma sai mahaifiyarsa da ta nace sai ta biyo shi hutu Kaduna, ita ce kawai ta zamar masa cikas, wanda tuni ya gama lalubar yarinyar, ya yi mata ta murjeje kamar yadda ya saba yi wa sauran yara. Sannan daga ƙarshe ya tsoratar da ita da doguwar wuƙarsa da ya saba amfani da ita wajen yi wa yara barazana, don ko ƙwari na iya girgiza dutse. Tsohuwarsa ta soma gyangyaɗi ne ta fara shirin yin bacci, shi kuma ya murmushin mugunta, wannan ce damar da yake jira. Cikin ƙwarewa ya ƙara kai ɗayan hannunsa ya cusa sa cikin ƙasan siket ɗin Hafsat da ke zaune a kujerar gaba. Yarinyar kuwa ta ɗan zabura domin bata fahimci manufarsa ba. Cikin ganganci hannunsa ɗaya da ke riƙe da stiyarin motar ya subuce, motar ta kauce hanya. Kafin ya ankara tuni ta bugi gefen wata mota da ke tsaye a gefen titi. Motocin biyu suka haɗu, ji kake katsam. Ai dama rashin kunya kan kai mutum ga kunya, rashin hankali kuma kan kai shi ga halaka. Mai motar da Sani ya buga ya fito a fusace yana zagin sa kamar wanda aka ci amanarsa. Ya daka tsalle ya ce, "Kai wani irin mahaukaci ne, kana tuƙi kamar wanda aka tsine mawa, kana son ka kashe mutane a titi ne?" Shi ma Sani ya fito daga motarsa yana share zufar da ke gefen fuskarsa da hannu. Da izza ya ce, "Ka rufe bakinka, ka san ko ni waye? Ni ba ƙaramin mutum ba ne. Kai ne ka tsaya min a hanya shi yasa muka haɗu. Titi ai ba gidanka ba ne da zaka zo ka tsaya a kai." Wannan magana ta ƙara tunzar mai motar. Nan take suka nufi juna da niyyar dambe. Da ƙyar aka raba su domin mutane sun taru a wajen. Ko ana kallon abin da ya faru. Jami'an tsaro suka iso suka raba su. Ɗaya daga cikin su ya taka tsawa, "Ku tsaya, ba za mu bar titi ya koma filin faɗa ba. Mutum ya hatsari sai a koma faɗa. Wannan ai rashin hankali ne." A wajen nan kowa ya fara zagin Sani da cewa waya yake a cikin mota, wani kuwa ya ce ai idan ba waya yake ba to ba zai rasa wani abin da ya shagaltar da shi ba. Amma a zahiri Hafsa ce kaɗai ta san gaskiyar abin da ya faru. Idanunta sun shaida komai tun daga farko, amma zuciyarta ta yi nauyi ta dubi tsohuwar wadda ko Sani ya hana fita daga motar. Sai dai mai motar da aka buga bai yi shiru ba fa. Yana ce cewar tilas sai Sani ya biya kuɗin ɓarnar da ya yi. Nan dai aka ci tararsa aka tabbatar ya biya ɗin kuɗi kwa mai tsoka, wanda daga bisani kuma Sani ya yi wa jami'an hasafi kuɗi masu gidan rana kenan, ya ce a zuciyarsa. Da haka aka watse. Sani ya sake hawa mota tare da Hafsat da tsohuwa, ya tafi da gudu kamar wanda yake ƙoƙarin barin duniyar. Amma zancen gaskiya fa zuciyarsa cike take da wani irin ɗoki da muguwar nufi, ko kaɗan bai nuna nadamar abin da ya faru ba. A maimakon haka ma zuciyarsa ke ta tsalle da farin cikin cewa yanzu zai samu damar Hafsat idan ya isa gidansa. Zuciya mai mugunta kamar rijiya ce, baka san inda zurfinta ya zai tsaya ba. Sani mutum ne da ya yi ado da suturar addini, ya rufe fuskar mugunta da mayafin ibada. A idon jama'a shi malam ne wanda a da ya taɓa koyar da yara Islamiyya, har limanci ma yana yi. Idan ka gan shi sai ka ɗauka waliyi ne, amma a ɓoye zuciyarsa ta zama ɗakin dajin mugunta, cike da lalata da cutarwa. Wannan dai Sanin halinsa ya fi macijin da ya ɓoye a cikin rami. A gaban mutane yakan yi kamar uba mai tausayawa, amma idan ya samu dama sai ya koma kamar kura da ta hango rago. Duk lokacin da yarinya ta yi ƙoƙarin ƙin amincewa sai ya tsoratar da ita da barazana. Idan ya kulle ƙofa da yarinya sai ya fara jan yarinya da magana mai taushi yana kiranta ɗiyata ko ƙanwata, amma a zuciyarsa niyyar lalata yake. Sani ya iya ɓoye halinsa fiye da yadda maciji ke ɓoye kansa cikin ciyawa. Babu wanda zai yarda idan aka ce Sani yana lalata yara. Mutane sukan yi dariya su ce, "Ai Malam Sani mutumin kirki ne. Ai Malam Sani ba zai aikata alfasha irin wannan ba." Amma da a ce ana iya buɗe zuciyar mutum kamar yadda ake buɗe littafi, da jama'a sun ga duhun da ke cikinta. Shi dai wannan Sanin shi ne ya ɓata ƙanwar abokinsa, ya kuma lalata ƙanwar maƙocinsa, ya yi fasikanci da yayar matarsa, ya kuma nemi abokiyar ƙanwarsa. Shi wannan Sanin shi dai ne ke son ya hake wa Hafsa, kuma ba shi da wani buri da ya wuce ya ga ya hau kanta, ya cire mata wando kamar da yadda ya saba yi wa sauran yaran da yake batawa. Ya karya sitiyarin motarsa sannan ya shigo cikin gate ɗin gidansa. Tun sanda suka bar wajen tsohuwarsa ke ta mita da salati.
Inna na ta roƙon Allah cikin zuciyarta, mai gadi ya sauri ya taso sannan ya buɗe masa ƙofar gate. Sani ya sulala motarsa a hankali ya yi fakin a wurin da ya saba. Ba wannan kaɗai bace a cikin garken motocinsa. Da ya fito ya zagaya inda Hafsat take ya buɗe mata ƙofa, sai da ya tabbatar da cewa ta fito. Sannan ya kalle ta da wani irin kallon ƙwaralla mai ɗauke da sharri. A can cikin ransa wani abu ya tsalle, musamman da suka haɗa ido da Hafsat. Ya dawo inda tsohuwarsa take zaune a bayan mota, ya buɗe mata ƙofa, tsohuwar ta fito da ƙyar. Ƙafafuwanta na rawa saboda sanyin jiki. Zuciyarta kuma na bugawa da sauri, sai kawai ya miƙa hannu ya riƙo hannun Hafsat ya ja ta da ƙarfi yana cewa, "Inna, ki bar wannan maganar tunda haɗarin bai sa kowa ya ji ciwo ba." Ko lokacin da ya riƙe hannun Hafsat sai da gabanta ya faɗi. Suna shiga falon gidan matarsa ta taso da girmamawa. "Alhaji, sannu da zuwa, yau kuma da Hafsat kuka taho?" Cikin isa da isa ya ce, "Eh, hutu ta zo, ga ina can a waje, sai ki je ki taimaka mata ta fito kayanta." Ko a lokacin bai saki hannun Hafsat ɗin ba, ita kuma da tsoro ya ci karanta. Zuciyarta na buga kamar ana buga ganga. Tana tsoron kar ya mata wani abu, domin bata manta labaran da aka taɓa faɗa mata game da shi ba. Ita kanta matarsa Zainab ta fahimci wani abu a idanunsa, sai ta sauri ta ce, "Ah, Hafsat, to zo mu je mu ɗauko kayanku a mota ma." Cikin azama Hafsat ta fuske hannunta daga riƙon Sani, sannan ta bi matarsa Zainaba. Ita kanta Zainaba ba ta fi shekara 19 ba, ƙaramar yarinya ce da ya waro matsayin mata ta huɗu, ta haifi 'ya'ya biyu, dukkansu mata ne. Sani ya tsaya sauraro yana kallon Hafsat da ta bi matarsa. Can cikin zuciyarsa ya shiga tunani, wani ɗaki ne ya kamata na aje ta ne? Wani ɗaki ne zai fi sauƙin shiga in tare yayi? Zuciyarsa ta tsaya akan ɗakin Hindatu, yarinyar da take aiki a gidan, ita ce ɗiyar mai gadi, amma yanzu tana gidan Sani a matsayin 'yar aiki. Babu wanda ya san cewa tun tana ƙarama Sani ya riga ya ɓata mutuncinta a zahiri. Hindatu tamkar matar sirri ce gare shi, amma babu wanda ya taɓa gano hakan. Sai dai kafin ya yanke hukunci, Zainabu ta riga ta ɗauki mataki. Suna gama ɗauko kayan sosai ta kai Hafsat ɗakinta. Ta zaunar da ita akan gado ta ce mata, "Nan za ki riƙa kwana har ki gama hutun ki, kin ji?" Sani ya tsaya daga can gefe falo yana kallon abin da matarsa ta yi. Fuskarsa ta ɗaure, zuciyarsa ta cika da haushi, amma ya danne saboda yana da wani sabon shiri a zuciyarsa. Amma shi mai gadi wanda ya buɗe masa ƙofa tun da farko bai san cewa yarinyarsa Hindatu ta shiga cikin sharrin Sani ba. Hindatu tana zaune a ɗakin boys quarters a matsayin 'yar aiki, duk da cewa asali Sani ya lalata ta ne tun kafin ta kai balaga. Da a ce mai gadi ya san wannan sirri, da zai iya rusa duk wani zumunci da dangantakar da ke tsakaninsa da Sani. Amma yanzu yana girmama shi sosai ba tare da sanin sirrin da yake ɓoyewa ba.